أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني، أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 30 daidai ga wata na biyar na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 13 ga wata na 12, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. A rana ya ta yau mun kai ƙarshen Suratul Ma'ida. Yanzu nan za mu tashi makwabciyarta, Suratul An'ami. Suratul An'ami sura ce makiyya, wadda tana da ayoyi ɗaiɗai har aya 165, kuma ita ce sura ta shidda in ka jeranto daga sama. A za mu ga wannan sura, abin da ta karkata a kai, ta karkata ne, abin da ta juyo akala a kai shine tana karantar da aqida da kuma usulul iman, saɓanin abin da surorin Madina suke karantarwa. Surorin da sun ka gabata surori na Madina ne. In ka ɗauko Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa'i da wannan sura da mun kaita, Suratul Ma'ida. To ita ta sha bambam da abin da wannan surori suke karantarwa, ta yanda ba ta yi bayani na wani ahkam daga cikin hukum abin nan ahkamu na shari'a, kamar bayanin azumi, ba wani abu da ta yi bayani na azumi ko aikin hajji ko kuma uqubat wanda ake yi da wanda sun kai sata ko zina da abin da ya kama da wannan. Kuma ba ta yi bayani ba ko ɗaya dangane da abin da ya shahi yaƙi, ba ta yi bayani yaƙi ba. A cikinta babu bayani dangane da Ahlul kitabi, Yahudu ko Kirista, kuma ba ta yi bayani ba dangane da sifofin munafikai ko abin da ya shahi munafikai. Ita abin da ta mai sama akala shine aqida. Aqida ta yanda za ku sanin qadiyatul wahdaniyya ko uluhiyya, da kuma qadiyatul wahyi war risala, wa qadiyatul ba's wal jaza. Wannan abubuwa guda uku su ne abin da ta karkatar da akala akai. Ka san Allah da ya halicce ka, da kuma bayani akan manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma cewa idan an ka mutu Allah zai tayar da bayo ya musu sakamako. Sai abu na gaba daga cikin abin da ta mai da akala har yau shine usulubu taqariri. Ya ce usulubu taqariri, zuciyarka za ta tabbatar maka cewa Allah shine Allah. Za ka tabbatar da lalle Allah shine Allah. Shi yasa za mu ga daga cikin ayoyinta akwai tabbatar da wa huwa allazi khalaqakum min tinin wa huwa Allahu fis samawati wal ardi wa huwa allazi yatawaffakum bil layli wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi. To wannan wa huwa allazi, wa huwa allazi shine maluma suke karantar da cewa usulubu taqriri, zuciyarka za ta tabbatar maka lalle shine da Allah, shine wanda ya kaza, shine wanda ya kaza, shine wanda ya kaza. Da kuma abin da ake kira usulubu talqin. Ya ce usulubu talqin, kai da kanka bakinka zai furta ma ka ba da amsa. Ha idan an ka tambaye ka wane ne ya kaza, wane ne ya kaza, Duk kahircin mutum zai ba da amsa ya ce Allah ne. Shi yasa har za mu ga ayoyinta sun zo ne da sigogin tambaya. Qul liman ma fis samawati wal ard, qul lillah, kataba ala nafsihi ar-rahma, qul ayyu shay'in akbaru shahada, qul lillah. Duk kaga irin wannan. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahin ghayru Allah ya'tikum bih. Wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbih, qul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya walakinna aktharahum la ya'lamun. To duka wannan su ne ake kira usubut talqin, a tambaye ka ka ba da amsa. In ma sun kasa ba da amsa saboda kumiya, sai Allah ya ce annabi ka ba su amsa. To duk za mu ga wannan sura tana karantar da wannan. Abu na kusan ƙarshe, mu sani an kire ta na da sunan Suratul Ma'ida saboda ambaton Suratul An'ami kai. An kiraye ta na da suna Suratul An'ami saboda ambaton An'am da a ciki. Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harth wal an'ami. To na daga cikin abin da kuma wannan sura take banta da shi, Abdullah ɗan Abbas ya ce an sabkan mu annabi wannan sura garin Makka kuma da dare, jumlatan wahida, gaba ɗayanta an sabkan mu annabi ta gaba ɗai. Abdullah ɗan Abbas ya ce hauluha 70,000 malakun yaj'aruna bitasbihi. Gefe wannan sura da anka turo ta akan annabi, an sabkar da ita ga annabi, gefe wannan sura tare da mala'ika Jibril akwai mala'iku 70,000, kuma suna bayyana da tasbihi ga Allah. Wannan kuma kamar yadda Suratul Jinn Allah ya bayani, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kullu shay'in. Kaga mala'ika Jibril idan zai zawwa da wahayi ga annabi, sai Allah ya turo rake mala'iku tare da shi. To idan ka ribi cikin tafsirin Imam al-Baghawi, ci gaban bayani, a duk wanda ya karanta wannan sura da dare ko da rana ko ne lokaci, adadin mala'ikun ga, to adadin wanda za su yi mai tasbihi, wanda za su nema mai gafar Ubangiji, adadin mala'ikun ga 70,000, duk idan ka karanta ta kowane lokaci adadin su za su roƙa ma gafar Ubangiji. Ashe sura ce mai falala. Wasu malama suna cewa in banda ayoyi guda shidda wanda wannan ayoyin an sabkan mu annabi su ne garin Madina, kamar da ayar da Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, a ayoyi bi baya gare ta, aya uku kenan, da qul ta'alu atal ma harrama rabbukum alaikum, wannan ayoyi guda uku an ce duka an sabkar da su ne Madina, amma gaba ɗayan ta surar Allah ya sabkan mu annabi ita ne abin nan garin Makka. Allah ba mu ikon karantawa daidai da kuma wassarawa daidai. Wannan takaitacce ne dangane da abin da ya shafi wannan sura. Farkon sura Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Godiya ta tabbata ga Allah, wannan wanda ya halitta sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai. Waja'ala adh-dhulumati wan nura, kuma ya sanya dufai kuma ya sanya haske. Ya ce ya sanya dufai kuma ya sanya haske, kamar ka ce khalaqal laila wan nahara, ya halicci dare ya halicci ini. Shi yasa da dare da ini duka bayu ne daga cikin bayun Ubangiji. Yanda kake bawon Ubangiji haka shi ma dare.
Ashe yasa yanzu gashi muna cikin dare. Idan alfijiri subahin ta yi, sai mu shiga cikin ini. Da alfijiri ya keto kuma shikenan ini ya fara. Kaga kuma wannan lokaci wa aghtasha lailaha wa akhraj duhaha. Sai Allah ya koye daren ya bayyano da haje. To Allah ya ce shine kuma wanda ya sanya dare kuma ya sanya haske. Kaga dare sai an kire su zulumat, jam'i na az-zulmu, zulumat dararraki, duffai. Allah ya sanya duffai, amma haje sai an zo da shi mufradi, ba mai ko a ce anwar, sai an ce wan nur. Maluma sun ce dan ƙara karantar da kai duk yawan duhu, duk yawan dufai, haske guda ya ishe su. Shi yasa ta bata duk abin da mutum yake yi da shirka da kahirci, sabon Allah, duka abubuwa ya tattaro ayyukan sabon Allah gaba ɗaya ya tattara. To da inda ya samu hasken imani, duka waɗancan abubuwa sai ga sun gushi saboda kima haje. Shi yasa Allah yake kira addini da suna haje, ya kira alquran da suna haje, ya kira annabi suna haje. Bahaushe ya ce haske maganin duhu. To duka wannan Allah shine ya sanya dufai kuma ya sanya haje. Allah ya ce summa allazina kafaru, sannan wanda suke kahirai, bi rabbihim, ga Allah ubangijinsu wanda ya halitte su, ya samar da su daga babu, wai da Allah ya adiluna, da Allah na suke daidaitawa da allolinsu. Allah da ya halitte su, amma sai su daidaita shi da abin bautarsu. To mu kalli wannan harko wannan sura, Allah ya buɗe ta da alhamdulillah, wanda alqur'ani kakaf idan ka ɗauko surorin da ke cikin alqur'ani sura 114, za ka samu surori biyar katal farkonsu Allah ya buɗe da alhamdulillah. In mun duba suratul Fatiha, suratul Fatiha Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ga wannan sura, suratul Ma'ida, Allah ya ce alhamdulillahi alladhi, suratul An'am kai, Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sura ta uku, suratul Kahfi, Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sura ta huɗu, suratul Saba'i, Allah ya ce alhamdulillahi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa alhakimul khabir. Sai sura ta ƙarshe, suratul Fatir, Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan su ne surori guda biyar wanda Allah fara da alhamdulillah. To kuma nan ƙarshe da Allah ya ce thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan wanda suke kahirai ga Allah ne da ya halice suke daidaita allolinsu. Wannan idan ka dibi suratul Baqara, Allah ya karantar da mu wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kaga hubbillah. Haka suke daidaita ɓangaren so, soyayya suna daidaitawa, ɓangaren haƙƙi, ɓangaren bauta suna daidaitawa. Shi yasa su da kansu za su yi kirarin haka. Duk wanda yake kahiri mushriki mai bauta wani wanda ba Allah ba, idan ya shiga huta zai tabbatar da cewa lalle ya daidaita abin bautar shi da Ubangiji. Suratu Shu'ara'i, bayan Allah ce fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblis ajma'un qalu wa hum fiha yahtasimun tallahi in kunna lafi dhalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Wa hatta mutanen da sun kabi, hatta gumakan da sun kabi, ƙarshe za su zargi kansu su ce lalle suna rantsuwa ga Allah cewa sun kasance cikin bata mabayyaniya lokacin da suke daidaita abin bautarsu da Allah. To kaga ashe kahirai wannan shine aqidarsu, suna daidaita abin bautarsu da Ubangiji. To wasu daga cikin maluman tafsiri suna karanta thumma allazina kafaru bi rabbihim, sannan wanda suke kayar cewa da ubangijinsu, ya'diluna, suna karkace ma dokokin Ubangiji. Yalla mun fahimta, saboda kuna ganin sashi daga cikin maluma sun fassara haka, thumma allazina kafaru bi rabbihim, sannan masu kahirce ma ubangijinsu, ya'diluna, suna karkace ma dokarsa. Mun fahimta ko? Allah ka kare mu daga karkace ma dokarsa. Na'am.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Kun ga tun yanzu wannan sura ta fara. Allah ya ce huwa allazi, Allah shine wanda khalaqakum, ya halice ku. Kaga uslubu taqariri, kai kanka zaka tabbatar ba wani kahiri fati ya san Allah ya halice shi, kuma ya san da menene Allah ya halice shi, ya san asalin shi da dugon mani ne, ya san halitta ce ta Allah. To shine Allah ce huwa allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halice ku, asalin halitta ku min tinin, daga laka. Ya ce asalin halitta shine babanmu Annabi Adam. Kulluna min Adam wa Adam khuliqa min turab. To Allah ya ce shine wanda ya halice ku, asalin halitta ku min tinin, daga laka. Allah ya ce thumma qada ajalan, sai Allah ya zartar da, Allah ya hukumta ajalan, shine lokacin mutuwa, shine ajalan. Sai Allah ya hukumta lokacin mutuwar ku. Kaga duniya da muke rayuwa, kowane da lokacinsa, kowane lokacinsa yayi shikenan. Karka ce ya kai kanshi ya sha ma kai ne, Allah ne hukunta ajali ne. Dan gashi ya ce thumma qada ajalan, sai Allah hukunta muku ajalin mutuwa. To bayan ajalin mutuwa sai Allah ya ce wa ajalun musamman indahu, da wani ajali na musamman wanda Allah ya bar shi indahu a wurinsa, wanda ya ambace shi a wurinsa. Wani irin ajali ne? Shine lokacin tashi. Yalla mun fahimta, lokacin tashi bayan kowa ya mutu, alƙiyama. Kenan ajali na farko mutuwa kowane daga cikinmu, ajali na biyu tashi. Shi yasa dan ka san da shi ɓangaren ilimi na alƙiyama ba wani wanda ya musharaka shi da Ubangiji, ba wani. Yalla mun fahimta. Shi yasa Allah ya hada annabi da mala'ika Jibril. Mun gani mala'ika Jibril tambaya annabi ya shi na alƙiyama, ya ce mal mas'ulu ana bi alam ina sa'il, wanda ake tambaya bai hi mai tambaya shi sani, da ni da kai ba wanda ya sani. Shi yasa ilimi na alƙiyama Allah yake mayar da ilimi a wurinsa, kuma sai yake mayar da shi da cewa iya ga dama, summa idza sha'a anshara, saboda shi ne sai lokacin da yake, sannan iya so ya tayar da ku. Maluma sun ce kaga wannan kalmar Allah, sannan iya so ya tayar da ku, shi ke nuna ba wanda ya sani sai lokacin da ya ga dama. To amma nan ajali na mutuwa, ajali na mutuwa, tabbas Qur'ani Allah ya karantar da mu, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin. Kenan kai baka san ajalin mutuwa ka ba, ko ka sani? To wannan shi ke nuna kwata-kwata Allah bai bayar da wannan ilimi da kowa ne ba da cikin halittarsa. Tambaya, sai ka koma dai har wa cikin arba'una hadisi da annabi ya ce inna ahadakum yujma khalquhu fi badal ummihi 40 yawman, har inda annabi ya ce bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw. Kaga mala'ikin da Allah ya kaddare ya rubuta duka wannan, Allah sanar da shi. Malakul maut ma Allah sanar da shi. Nan da muke zama, Allah ya san da malakul maut lokacin kowa. List tana nan. Ya san yaushe zaka mutu, ina za ka karɓar rayuwarka. Ke yasa daga cikin abubuwan da ake hakaitowa na tambayoyin da aka yi wa abin nan malakul maut, wa akwai abin da ya taɓa shi mamaki. Ya suna hakaitowa kissa wani bawan Allah da ya zo sayan takalmi, ko ya zo a gyara mai takalmi, har yana ɗan husuma da mai takalmin, yana ganin wannan takalmi shekara nawa za su yi, shina ganin ba su da ƙari sosai, kenan shi shina da guri. Shi ko an zo karɓar rayuwar shi ne, an zo karɓar rayuwar, amma ga shi na jingina takalmi wani shekara nawa za su yi shi. Kaga shi bai sani ba, amma malakul mutu Allah ya sanar da shi. To amma in ka ɗauko ɓangaren mutuwa, wannan ka Allah ya sanar da bawansa, ko in ce bayunsa. Amma alƙiyama, tunda annabi bai sani ba, mala'ika Jibril bai sani ba, wata halitta da kuma ta sani. Ke yasa Allah ya mayar da wa ajalu musamman indahu, da wani ajali na musamman wanda Allah ya ambata shi a wurinsa. Allah ya ce thumma antum, sannan ku kahirrai, tamtaruna, kuna shakka, kuna shakka dangane da tashi. Allah ka kare mu. Na'am.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu wa huwa Allahu, Allah shine dai wanda fis samawati, wanda yake cikin sammai, wa fil ardi, Allah shine dai a cikin ƙasai. Allah shi ke da ilimi, shine yana sama kuma shine yana ƙasa. Kun ƙarshe wannan aya sai ka tabbatar da lalle Allah yana tare da bayinsa ko ina. Allah yana tare da bayinsa duk inda kake, tunda ya ce shine sama shine ƙasa, to akwai inda ba sama ko ƙasa ba? Kenan duk inda kake ya san da kai, yana ganin ka. Kenan ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokarsa. Allah ya ce ya alamu sirrakum, duk abin da kuke asirantawa kuke ɓoyewa, Allah ya ce ya sani. Wa jaharakum, haka abin da kuke bayyanawa. To wanda ya san abin da kuke asirantawa, ina daga abin da kuke bayyanawa, min babu aula. Allah ya ce wa ya'lam ma taksibun, kuma duk abin da kuke aikata ce ya sani. Duk aikin da mutum zai shi, duk abin da yake yi, Allah ya ce ya sani. Tunda Allah ya sani, Allah me ya kamata mu aikata? Sai mu aikata alkhairi, mu aikata alkhairi, saboda Allah shi godiya, Allah shi gani shi gode. Saboda in akwai wanda ya cancanta ya ganka kana cikin siffa kammalalla, kana cikin siffa mai kyau, kana cikin aikata alkhairi, in akwai wani wanda kake so ya gana ka, bara Ubangiji ne. Yalla mun fahimta. Ai duniyance kana so yau wani shiga ne kana aikata alkhairi, ko ba haka ba? To ina da Allah. Ashe ya kamata duk masu fasadi bisa ban kasa, masu abala, ji tsoron Allah, su san da Allah na ganin su. Allah ka ba mu jin tsoronka. Na'am.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
To su kahirai, Allah ya ce wa mata atihim min aya, ba taba so musu ba wata aya, wata mu'jiza, min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu, wadda ta isa ta sa bawa ya ga girman Allah ya bauta mishi. Allah ya ce irin wannan aya ba taɓa so musu ba, Allah ya ce illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kawar da kai da wannan aya, sai sun kawar da kai. Ko da su za su ce in kai manzo ne ka zo mana da aya kaza, kamar yadda ya faru sun ce ma annabi in kai manzo ne wata ya tsage. Annabi ya roki Allah wata ya tsage. Allah ya ce iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu. Kaga su sun ce in kai manzo ne na gaskiya watan nan ya tsage. Suna gani wata ya tsage. Allah ya nuna musu. Ha Allah ya ce alƙiyama ta kusanto, dawwan shaqqal qamar, wata gashi ya tsage. Amma duk da wannan Allah ya ce wa iyaro aya, hay da sun ga aya mu'jiza, yu'ridu kawai da gaske, wa yaqulu sihrun mustamir, sai ce sihiri ne mai dogewa, dama an saba. To shine nan Allah ke karantar da mu, ba wata aya wadda za ta zo musu daga cikin ayoyin Ubangiji ba ce sai sun kawar da kai akai, su ce sihiri ne, su koma izgili akai. Allah ya ce faqad kazzabu, hakika sun karyata bil haqqi da gaskiya lamma ja'ahum, lokacin ta zo musu. Mana sun karyata da alqur'ani lokacin da ya zo musu. To karyatawa da sun ka Allah ya ce fa sawfa ya'tihim, da sunu zai zo musu amba'u. An ce amba'u kamar ka ce labari ko kuma ka ce azaba. Ma kanu bihi yastahzi'un, na abin da suke ma izgili. Ko ka ce azaba ko ka ce labari, duka maluma sun fassara wannan. Mana ƙaryatawa da sun kai, to sanadiyyar ƙaryatawa azaba za ta zo. Ƙaryatawa da sun kai, labari zai zo musu na kun ƙaryata, kun yi izgili, kun yi kaza, kun yi kaza. Saboda duk abin da mutum ya aikata zai gan shi kuma za a ba shi labarin shi. Shi yasa hatta ƙasa Allah ya karantar da mu, yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka aw halaha. Ƙasa za ta labarta abin da ya shahida. Duk abin da an kai sama gare ta, labari nata za ta labarta. Da Adam idan ya jayayya, ya yi garrama ya ce ba shi ba ne. Shaidu, a kama shaidu, ya ce shi bai yarda ba. Ga kana a hannun mutum, ga kanan kai ne ke aka taɓar gaza kaza. Kuma da Adam shi izgili shi abin da shi ƙaryata, shi musu. Ga shi shi ne ya ga kan shi. To ina shaida? Ya ce shi shi na da shaida. Wai shi zai kawo maka ne shaida. Yawma tajidu mina tajadul kullu nafsin an nafsiha. Ini wanda zai zo tujadilu kullu nafsin an nafsiha. Kowace rai wata na son ta baka ta kariya. Wani shi a bashi dama shi zai ba kai ne shaida. Allah ce haka ne, eh. To Allah san bakin daman ƙarya gare shi. Sai Allah ya liƙe baki. Gaɓoɓin mutum su za su bar shaida. Gaɓoɓi. Kai, la haula wala quwwata illa billah. To shine Allah ya ce da sannu zai zo musu labarin abin sun kasance suna ma izgili. Na'am.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah ya ce alam yarau, shin ba za su yi dubi ba su gani su wannan kahirai masu izgili? Allah ya ce kam ahlakna, nawa nawa mun ka halakar, ai suna da yawa, min qablihim gabaninsu, min qarnin, na karnoni daban-daban, wanda wannan karnoni al'ummomin da mun ka halakar, Allah ya ce makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a cikin wannan ƙasa, mun zamnar da su a cikin wannan ƙasa, mun hore musu, mun ba su a cikin wannan ƙasa, ma lam numakkin lakum, abin da ku ban ba ku ba. Wani wuri Allah ya ce wa ma balagu mi'shara ma atainahum fakazzabu rusuli fa kaifa kana iqab. Allah ya ce 1 bisa 10 bai ba mu ba. Yanzu ci gaban ga malam da muke gani ba ga ci gaba ba. Kadiba da ake filimaji, yanda ake kaza, yanda ake kaza. Alqur'ani Allah ya ce wa ma balagu mi'shara ma atainahum. 1 bisa 10, 1 bisa 10 ba a ba mu ba na al'ummomin sun gabata. Shi yasa wata ran sahabbai sun ce annabi ya ɗauko kunu, kun san kumandi? Annabi ya ce daddaga ce kawai ta rage. Daddaga malam. Eh, an shaye kunu. Kai yanzu ka diba ko gidan dai Fir'aunu, ka diba irin hatta wanda Allah ba ilimin duniyan nan, Yahudu da Kirista wanda su ake ganin suna masana, suna ta mamaki wai gidan Fir'auna kana an kai shi. A ana wai an ka aza wannan bulo bulo, wai wani irin container ne, wani irin inji ne akwai da wanda zai ɗauka wannan abubuwan shi azansu. Kana an kai shi. Ya ne aka gidajen nan? Abubuwan tarihi munan sama san babu baka ganewa. Wanda suka zurhi ilimi, masu ilimin duniya, wallahi har sun san abubuwan da an ka ba na da ba a ba mu su ba. Yanda dai ka san ƙarhi, su ɓangaren ƙarhi ba a garrama ko? Dan in mutum zai ma misalin ƙarhi shi kama misalin Samuda ko Adawa. Haka ma ɓangaren kuɗi ba a ja, sai a ta mamaki, a ta misali da Ƙaruna ko? To Ƙaruna ai ba shi ba ne ko kuɗi. Da Allah halaka da shi ga Allah ya ce. Allah ya ce shin Ƙaruna bai sani ba cewa mun halakar da man huwa ashaddu minhu quwwa wa aksara jam'a? Bai tunani shi gano Allah ya ce mun halakar da wanda sun yi su ƙari wa aksara jama'a. Kuɗin da yake takama mun halakar da wanda sun yi shi kuɗi. Ƙarunan ma Allah halakar da wanda ya yi shi kuɗi. To duk abin da kuke gani Allah ya ba mu, 1 bisa 10 Allah bai ba mu na al'ummomin da sun ka gabata. To shi ne nan ma wannan aya Allah ce su mutanen Makka da suke izgili ga annabi suke ƙaryata shi, shin ba za su duba su ga cewa mun halakar da na gabaninsu na ƙarnoni wanda mun ka halakar da su mun ba su abin da ban ba ku ba. Min asbabi sa'a wal aishi wat tamkin fil ardi. Duk wani abu wanda zai zama yalwa, duk wani abu wanda zai zama shine rayuwa, wanda rayuwa ba ta sai da shi, wanda duniya ba za ta zamani sai da shi ba, Allah ya ce an ba su. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Mun ba su duk abin da shine ke tabbatar da su a cikin ƙasa, abin da zai taimaka mu rayuwa su ci gaba da rayuwa, Allah ya ba su. Allah ya ce abin da bai ba mu ba. Allah ya ce kai wa arsalna sama alaihim midrara. Mun sabkan musu ruwa daga sama, sabkarwa. Ma'ana abin da Allah yake nuni, Allah ya ba su ruwa. Ruwa midraran, in wannan sun ka shuɗe, kake ayi buƙatar wasu sun zo. Ruwa malam, kuma ka san ruwa shine kashin arzikin kowane abu, shine kashin arzikin kowace irin rayuwa. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin. Allah ya ce ya ba su. Allah ya ce waja'alna al-anhara, mun ka sanya ƙoramu tajri min tahtihim, suna gudu ƙasan su, mana ƙasan itace. Duk inda suke da buƙatar ruwa, inda suke shuka, inda suke nome-nome, inda suke abubuwa na amfani, wanda suke da buƙatar ruwa, Allah ya ce mun saya musu ruwa suna gudana. Allah ya ce amma da sun ka ƙaryata, sun kai izgili, fa ahlakanahum, sai mun ka halakar da su bi zunubihim, ta sanadiyar zunubin da sun ka aikata, ta sanadiyar laihukan da sun ka aikata. Allah ya ce wa an sha'ana min ba'dihim, sai mun ka halitta bayan su qarnan akharin, wata halitta ta daban. Ƙarni, kaga ƙarni bayan ƙarni, kamar ci shekara 100. Annabi ce khairul quruni min khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina.
Ƙarni shekara 100 zuwa 100. To Allah na takarantar da mu bayan an halakar da waɗancan, to kuma sai ya halitta bayan su. To da Allah wannan me yake karantar da mu? Duniyan nan gidan zama ne? Wallahi duk yanda kake son ta yi kabarta. Duk yanda kake son duniya, duk yanda kake dan duniya, har ma an suna ma dan duniya, la sai ka barta. Duk yadda an suna miki ɗan duniya, wallahi sai kin barta. Kina so baki so, kana so baki so, sai ka barta. Sai ka barta. La hawla wala quwwata illa billah. Kuma ka diba abin mamaki, duniyan nan, duniya malam da take ɗauka hankulan mu. Annabi Isa alayhi salam, wataran Allah ya taɓa nunna mai duniya, an ka siffanta mai ita da siffar tsohuwa, ga ta nan kutuk-kutuk. Kuma wani abin mamaki wa, ta sha shiri. Ka karanta littafin na mai suna Fafiru ilallah, ka sha mamaki. Ga ta sha shiri ho, ga jan baki, ta tabga ado. Yace wannan wace ce? Ce ni ta duniya. Ce duniya? Eh. Shekarar ki nawa? Ta ce kai, isa adadi. To mutum nawa kin kare da su? Ta ce kai, ba su da saho, ba su da saho. Kuma duk ta kai su ta baro su. Yace amma ke dai duk wanda zai biye ki, ki Allah wajen shi. Wanda ta kare da mutane daban-daban, amma har yau wanda zai biye ki bai wa'azu ba. Da ta ce wa duniya. Kuma annabi ya ce alkiyama, malam, alkiyama za ta to irin wannan shiri. Ita dai duniyar da an ka bi mai halakar da mutane, wallahi za ta to da wani irin shiri, ga gwalagwalai, ga jan baki, ta tabgo shiri, amma da kakala fuska ta tsohuwa ce kutub. Wallahi sai Allah ya ce ina duniyar nan ta yi, ai huta da ita. Ya tawawace, ya Allah, to ɗiya na fa. Sai Allah ya ce ina ‘yan duniya, su bi os, su bi ta. To uwa ta ke na fa duniyan nan malam. Allah sawaka. Ai ko mawaƙi cewa yawon duniya kare aikin banza. Duniya malam, da ka koma ɗan duniya to ka halaka wallahi. To shine Allah ya ce mun halakar gabanin su alƙarnoni da yawa wanda mun ba su abin da man ba ku ba. Allah ya ce mun ka saukan musu ruwa daga sama sabkowa, kuma Allah ya ce mun ka sayya ƙoramu suna gudu ƙasa gare su. Kai, Allah ya ce da sun ka ƙaryata suka izgili sai mun ka halakar da su. Bayan su Allah ya ce sai mun ka halitta wata halitta ta daban. Shi yasa yanzu nan da muke, in ka ɗauko shekara 100 nan gaba, Allah ya cikin dai masallacin nan malam, ban ce ma ga wanda akwai wataƙila dama dama ni kowa ya tahi. La haula wala quwwata illa billah. Kuma Umar labarin wa za mu tai, amma da yawa da Allah kariban duniya ke shagaltar da mu. Allah sauka. To sai Allah ya ce
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
To kun ga daga cikin abin da kare suke kirari suna faɗa ga annabi, wai ba za su yi imani da annabi ba sai an sabkan mai alƙur'ani jumla guda, ko ba haka ba? Wai ba su yi imani sai an sabkan mai ƙur'ani jumla guda, sai an sabkan mai alƙur'ani su taɓa su tabbatar da daga Allah ne, to lokacin da za su imani da shi. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi. Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban, Wallahi da za mu saukar da littafi gare ka kai annabi, fi qirtasin, a cikin takarda, shine qirtas, kamar kace as-safiha ko kuma kace waraka. Musabkan ma shi gashi rubuce, fi qirtasin, cikin takarda, falamasuhu bi aidihim, kuma su shahe shi da hannayensu, su tabbatar da lalle qur'ani na qur'ani ne. Allah ya ce laqala allazina kafaru, da wallahi abin da kahirai za su faɗa, za su ce in hadha illa sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyane. Wani ma ce inna ma sukirat absaruna bal nahnu qaumun mana mashhurun. Aiwa, wai an sihirce su ne, kauda baran ne aka musu ko kauda ido. To ashe imani malam, wallahi mu yi godiya ga Allah, wallahi mu yi godiya ga Allah. Babu baiwa wadda Allah zai ma bawa kamar imani. Wallahi kun ga imanin nan da mun kai da littafin Allah da sunna ta annabi da abin da ake karantar da mu, wallahi mu yi godiya ga Allah. Wannan kahirai ne ga su, Allah na tabbatar da duk abin da sun ce annabi ya kawo musu, ko an kawo musu ba za su imani ba, ba za su imani ba. Amma kai ga ka ko tabi'i ba gani ba, ko tabi'u tabi'i na ba gani ba, amma ga ka ka gamsu Allah shine Allah, ka gamsu Qur'ani shine na Allah, sunnan annabi, ka duk abin da ake karanta da ka gamsu. Kai godiya ga Allah, mu yi godiya ga Allah. Allah ka ƙara mun ni'ima ta addini. To shine Allah ya ce haka za su faɗa. Sai Allah ya ci gaba ya ce
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce wa qalu, amma suna cewa wai laula unzila alaihi malakun, dan mi ba a sabkan mu annabi mala'iki? An mun ga annabi Isa alayhi salam yanda Allah ya sai mala'ika Jibril tare shi, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ko ba haka ba? To ɗan annabi shi ma manzo ne na gaskiya, dan mi ba a saukan mai mala'iki tare shi? Kuma dan mi bai zo da mu'jiza ba ina abin da an ka baiwa Annabi Musa sanda, annabi Isa yana tayar da matacce, warkar da marashi lafiya, yayi kaza yayi kaza kamar yadda mun gani. Annabi Salih taguwa, dan mene shi annabi ba a bashi wannan ba? To abin da ba su sani ba, dukkanin annabi, duk in ce dukkanin manzo na Allah da Allah yake turuwa ga al'umma, sai ka samu littafin sa daban, mu'jiza daban. Ita mu'jiza tana ƙarfafa me? Tana ƙarfafa littafin da Allah ba manzo. Shi yasa in sun ce ba su yarda ba, kai manzo ne, kai mana kaza, kai mana kaza, sai mu'jiza ta bayyana, ko ba haka ba? To ita mu'jiza bambancin ta da littafi, duk manzo da ya tahiya ta kuma shikenan mu'jiza ta tahi, sai littafi. Amma saboda manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matsayi ne ga Allah kuma matsayin al'ummarsa, sai Allah ya sanya littafin shine littafin kuma shine mu'jiza, shine littafi kuma shine mu'jiza. Shi yasa Allah yake kalubalan kahirrai, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mislihi. Inda kuce magana shi ce, ku zo da sura, sura ma guda, sai ta buwaye su. Da yawa mushrikan Makka wanda Allah ya kaddare shari'a akan su, da an karanta musu alqur'ani sai ji mutum ya ce wallahi wannan ba magana mutum bace, magana ce ta Allah, magana ce ta Allah ba ta mutum ba. Saboda abin da Allah ya sanya na mu'jiza na alqur'ani gagara gasa. To kuma ka diba rahama Ubangiji har yau yanda Allah sai ya shi kuma waraka, waraka.
ga al'umma. Kuma ga annabi ya tahi, kuma littafin hado ga shi, kuma mu'jiza ta alqur'ani hado ga ta nan. Wallahi malam, saboda muna musulmi ne, wasu da yawa mu'jiza ta alqur'ani take koyuwa gare su. Amma wallahi ƙasashe na arna, wallahi su sun san mu'jiza ta alqur'ani, sun san alqur'ani alqur'ani ne, abubuwan da ke bayyanuwa gare su. Akwai wata ina sauraron Albani, ya ce har yanzu ƙasashe na Yahudu da kuma ƙasashe na Turawa akwai inda durshin lahiya da mutum a yi agwaji a auna dukkanin abin awo a auna, sai a kasa ma gane wace irin rashin lahiya ce. Har sun ga gano ƙur'anin ga na musulmi akwai waraka tare shi, sai a yi ɗaki yana kasan studio, komi a haɗa kayan sauti. Mutum da an rasa rashin lahiyar da ke damuwa tai, shina sabbatu, shina magunguna, sai a ruɗa a sa cikin ɗaki a liƙe, sai a tausa beto, ƙur'ani shi ta basuwa, ƙur'ani shi ta basuwa. Sai tun mutu a ce shi da kai ne shi ƙwanƙwasa, mina na a buɗe, ya samu dama, ya samu dama. Da Allah, wannan ba mu'jiza bace? To kuma wannan rahama ce ta Allah da ya sanya gare mu. Ka diba Qur'ani yanda yake tasiri. To shine Allah ke karantar da mu nan. To sanda Alqur'ani tahiyar shi daban, ya shi yasa Allah yake siffanta shi da muhaimina, mai ba da kariya dukkan wani littafi. Shi yasa ko ba a sabkan ma mala'iki ba, ko ba a sabkan ma Qur'ani jumlatan wahida ba, ko ba a sabkan ma mu'jiza abin da kuke nuhi ba, Qur'anin shine mu'jiza da kansa. To shine Allah ke karantar da mu nan. Wasu suna cewa dan mi ba a sabkar da mala'iki tare da annabi ba? Da an ka bakka shi matsayin shi na manzo, mutum ne kamar su, su yanzu mala'iki suke so. Wani sun ce fa yakuna ma'ahu nadhira, ya kasance mai wa'azi tare da shi. Sai Allah ya ce ba su sani ba ne, walau anzalna malakan, ai da mun sabkar da mala'iki iri yanda suke cewa a zo da mala'iki. Allah ya ce la qudiya al'amr, wallahi da an zartar da al'amari, da an zartar da al'amari. Allah ya ce summa la yunzarun, sannan ba za a saurara musu ba. To nan ma'ana biyu ce. Sun ce a saukar da mala'iki, Allah ce da an saukar da shi la qudiya al'amr. Ma'ana ta farko, da an kare, dan duk wanda ya kalli mala'iki shikenan, amma kanu idan munzari, ba mai kan labari. Wallahi ba ta yiwa ka ga mala'iki da halitta ta kakon duniya, ba shi. Mala'iki, ka ga mala'iki da halitta da Allah ya halicce shi kakon duniya, wane kai? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da ne mala'ika Jibril yana so ya ga halitta ta mala'ika Jibril. Sai da mala'ika Jibril ya ce nemi izinin Ubangiji. Allah ya nemi izinin Ubangiji, an ka ba annabi ƙaryan halitta da yana iya ga mala'ika Jibril. Lokacin da an ka Isra'i da Mi'raji da shi, annabi ya ce Allah ya gwada min mala'ika Jibril yana da fuffuke ɗaya ɗaya hoke 600. Kuma Allah ya ce ma zagal basara ma tsaga. Haka kallon shi ya kalli mala'ika Jibril, ba abin da ya canza na halitta annabi. Amma kai da ba annabi ba, wallahi da kaga mala'iki ba kwana duniya. Shi yasa duk yanda Qur'ani ke karanta da mu ko sunna cewa sahabbai sun ga mala'iku, lokacin da sun ka canza daga surarsu, lokacin da sun ka canza daga surarsu. Mala'ika ya zo majalisar annabi a yi hira da shi, ya tashi ya tahi a tai. Annabi ya tambaye su, kun san kowa ne ne? Saboda mala'ika Jibril ya yi siffa ta Dihyatul Kalbi, sai ce ai Dahiya ne. Annabi ya ce mala'ika Jibril ne, yana son siffa sura ta Dihyatul Kalbi. Kuma kamar ranar Badar da mala'ika Jibril yayyo hitowa ta Zubairu bin Awwam, yana saya da rawani malan masara masara, mala'ika Jibril sabka da irin surarsa. Annabi ya karanta da sahabbai wannan. Amma ga mala'iki haka, to.
To shine ma'ana farko, walau anzalna malakan, da mun sabka da mala'iki, la qudiya al'amr, da an zartar da al'amari. Ma'ana ta biyu kuma, da mun saukar da mala'iki kuma sun ka ƙaryata, la qudiya al'amr, dan mu'jiza ce ita ko mu'jiza ba za ta sabka kan banza ba. Ai mun gani karatun baya, duk in mu'jiza ta sabka al'umma sun ƙaryata, halaka su ake yi. Kaga sun malayun zaru ba a saurara musu. Sai Allah ta gaba ya ce:
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, kuma da su ya kirarin dami ba a turo musu manzo mala'iki ba. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, da mun sanya manzon da za mu turo muku ya kasance malakan, mala'iki. Allah ya ce la ja'alnahu rajulan, da za mu sanya shi mutum ne, sai dai ya to da sura ta mutum, saboda ku kamar da Abdullahi da Abbas ya ce idanunku ba su iya kallon mala'iki, kuma juriya ta yi ba yana taku bace. In ya zama yana wa'azi awa nawa za a yi? In zai koya muku aiki na ƙarhi na Allah ne kuna iya ya gama aiki haji da annabi ya koya masa habbai, da ya kare ya ce khuzu anni manasikakum, da an ka tai wata waje wata gazuwa, sahabbai su wahala kuma ana ɗauke da azumi, annabi ya aji azumi ya ce kowa shi aji. To yan mala'iki na kaga da Allah kuma in ka yi abin da ba daidai ba zai dan lalabtar da kai kana zai wani irin bugu na zai maka. To shine Allah ya ce inda mun sanya manzo ya zan mala'iki, la ja'alnahu rajulan, da za mu sanya shi rajulan, mutum ne gashi, wala labasna alaihim, kuma sai mu sanya gare su ma yalbisu, abin da suke sanya wasu mutane. Mu'amala ku da komi sai zanta mala'iki ce. To dan Allah, in Allah ya sanya tsarin su irin na mutane, to ƙa'ana za imani da shi? Suna cewa mala'iki ne, sai su ce mutum ne, kuma haka ba? Ba gashi annabi ba sun ce mal hadha rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Ga kahare ta sun ce ya za mu yi imani da manzo ya'kulu mimma ta'kuluna min wa yashrabu mimma tashrabu, abincin da kuke ci shi yake ci, abin da kuke sha shi yake sha, za mu imani da shi? To in mala'ike to da wannan sura, kun ga komai irin naku ne yake yi, da Allah suna imani. To wasu malama kuma sun ce wala labasna alaihim ma yalbisun, da mun takuda musu, da mun garwaya musu ma yalbisun, abin da suke sayawa, mana abin nan da sun ga jawo na musiba da Allah ya lalata musu ita. Dan su sun ce mala'iki ya zo, kuma gashi ya zo. Allah ka kare mu. Wannan ayoyin suna son ƙarin bayani, sai wani sati cikin za mu komo, dan na ga mun ƙara minti ɗaya. Sura ta ƙarshe, aya ta ƙarshe da mun karanta, ko kuma in ci cikin karatunmu na satin da ya gabata, wajen addu'a Annabi Isa, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana 'idan li'awwalina wa akhirina, ko wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Cikin bayan na cikin tafsirin na so in yi bayani, yi dan sharhin bayani dangane da masu irin wannan addu'o'i, kuma shi ya mantar da ni, amma bayan mun ƙara tafsiri, ɗaya daga cikin 'yan uwa ya ce malam, ina da tambaya dangane da wannan aya. Yace saboda garin su da yawa an ka sanya maluma addu'a cikin ɗaurin aure, har taron sunansu da suke yi, addu'ar roƙon ruwa, cikin kowace dai addu'a sai ga suna yawan yin ta. Wai ya dace a yi ta? Amsa, wannan tana da cikin addu'o'in ƙetare iyaka. Ba ka ɗaga hannu ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai. Shi yasa duk idan zaka addu'a ka san ma'ana abin da kake addu'a akai. In larabci da ka san ma'anar shi. In ba kai a larabci ka da Hausa ka. Wacce ma dole ya ƙara larabci. Ko cikin sallah maluma sun ce in ba kai addu'ar larabci da Hausa. Allah shine ubangijin kowane yare. Cikin sallah Wataƙila ƙaton gwauro kake, ba ka iya cewa Allah ka bani mace ba da Larabci, ina Hausa. Allah mata nake so, ya Allah mata nake so, Allah ka bani mata ta kirki. Duk abin da kake so ka kai goshin ƙasa, roƙi Allah. Ba wannan ɓangare ba an yi matsala ba. Dan gwauro yana ga sun yawa cikin. To in ba ka iya ba da Hausarka, amma cewa rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama akwai matsala. Kuma ba komai ya haifar da wannan ba, akwai littattafan nan na rabbanoni. In ka zo sai littafi ga akwai littafi rabbanoni ne kawai. Shi kawai masu irin littattafan nan na tuwatuwa, mutum kawai don rabbana daga cikin Alƙur'ani shi rubuta ta, ce kuma ga rabbanoni, har rabbana ta addu'a musibar sabka sai ga mutum ya kai yanzu ayat da mun zamu ga cikin Suratul Anfal, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i. In mutum ya ɗauke ta suna addu'a tunda ya ga Allahumma rabbana, dan Allah ba musiba bace. Ashe ba duk da kaga rabbana baka addu'a ce take ni addu'ar rahama, akwai addu'a ta azaba. To ita wannan ba addu'a bace ta azaba, amma addu'a ce take ta iyaka. Yanzu in ka daga nu kace Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ka sa abin da kace, ya Allah ubangiji mu sabkan mana taburta abinci daga sama. Dan Allah ba ke ta iyaka. Kamar kai addu'a ce Allah kamar shi ne manzo, Allah ka sa ni aljanna tare da annabi, aljanna guda. Duk addu'a ke tare iyaka ce. Yanda mun fahimta. To Allah ya sa mu gane. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗaya cikin zuciyoyin bayonsa. Insha Allah gobe akwai darasi gida amma mu shan goro kamar yadda aka saba na Umdatul Ahkam insha Allah. Kuma me ake cewa, 'yan kwamiti sun ce a ƙara tunatar da ku dangane da taimako, musamman abubuwa na hitawa azuka da ake cikin gari, kaya da sun samu matsala da yawa sun riga sun lalace. Kina a taimaka fi sabilillah. Ya Allah bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakanika Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da shirin su gare su ya Allah. Ya Allah ƴan uwanmu da ake azabtar da su Falasɗin sauran ƙasashe na duniya Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. Ya Allah marasa lafiya gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah bayonka da ka karɓi rayukansu Allah ka gafarta musu, musulmi daga cikinsu. Mu ma idan lokacin mu ya Allah kyauta makoman mu ya Allah, Allah kyauta makoman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.